علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a darasi watakila shine mai bi na ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci na Sayyidi Abu Huraira. Yau muna maraicin Juma'a, babbar rana, kuma Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadan, 26 ke dan ga wata, shekara ta 1437. Yau kuma ita ce 1 ga watan Julai ta shekara ta 2016. Babu shakka rayuwa na ɗauke da darussa masu yawa. Ba ƙaramin abu mai tasiri ne ga zuciya ba ka tuna kamar jiya ne muka fara azumin nan, tafsirin ma kamar jiya ne muka fara shi. Da yau muna naɗe tabarman Ramadan, muna juma'a ta ƙarshe a cikin watan. Babu kuma wanda yake da tabbacin a cikinmu zai cimma wata juma'a ta gaba ko bai zai cimma ba, to bare kuma wata juma'a ta watan azumi. Wannan shi yasa na tasiranci ƙwarai da hudubar da ɗan uwa Dr. Sani Abdullahi ya ɗazu a wannan masallaci, inda ya ja hankalinmu ga muribaci wannan 'yan awanni da suka rage mana. Duka duka bamu da awa 100 cikin watan azumi yanzu, da na bacci, da na sallah, da na hutawa, da na shiga kasuwa, da na yi tikafi, da na komai, duk da ba su kai awa 100 ba. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya mana gamdakatar, ya sa abin da muka yi an karɓa. Dan wannan lokacin da ya rage, Allah ya sa mana albarka a gare shi, ya rayar da mu a cikinsa, ya ba mu ikon yin ibada a ciki. Juma'a ta farko ta azumi, akwai ɗan uwa da muka yi juma'a da shi a nan, amma bai samu halartar tafsiri ba. Manajan Fidelity, branch manager da zonal manager, bai samu zuwa tafsiri ba saboda tafiya ta kama shi nan kusa kusa a Cida. To kun bai sha ruwa a duniya ba, muna fatan ya sha ruwa a cikin aljanna. To dukkan mu haka ne, ga mu a raye yanzu, yaushe za mu mutu ba mu sani. Shi yasa ya kamata mu ci moriya kowane lokaci. To ballantana kuma irin waɗannan lokuta masu alfarma, masu tsada, masu daraja, wanda Allah ta'ala ke ninninka ayyukan mu a cikinsu, wanda an ba mu su ne a matsayin musaya. Al'ummomin da suka wuce akwai masu shekara 1000, akwai masu sama da 1000, akwai masu ƙasa da haka nan. Mun ji malaman tarihi sun ce ya ɗan shekara 400 yaro ake ce, ta yaron nan ɗan shekara 450. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya duba sai ya ga al'ummarsa ɗan lokutan ta kaɗan ne, ma bai na 60 da wasu 70, duk galibi a cika wuce 60 zuwa 70 ba. Wanda ya wuce su bai cika cin more su ba, tsufa ya kama. Amma a da sai ka ga ɗan shekara 800 darau da kyau, kamar saurayi ɗan 22. To wannan sai yasa Allah ta'ala ya ma manzonsa gata bisa ga roƙonsa, shi annabi ya roƙa, sai aka ba mu wasu lokuta da in muka yi aiki za mu cimma waɗanda sun kauce mu. To kaga ashe hasara ce a ce irin wannan lokutan mu ci more su.
Haka Allah Allah, yan wannan awannin da suka rage mana, mu yi himma a cikinsu, musamman nan da awa 2 muna sa ran mun shiga Lailatul Qadar, domin Lailatul Qadar cikin Ramadan take. A cikin Ramadan Annabi ya taƙaice mana cikin al-ashrul awakhir. A cikin al-ashrul awakhir ya ce al-witru minha. A cikin witirin nan guda biyar kuma ya ce bakwai da ƙarshe. Kaga ya sake cire daren 21. A wannan dararen guda huɗu babu daren da aka fi fatan ta kamar wannan daren da za mu shiga, shine daren 27. So da ka ba mamaki nan da awa 2, kai ba mai kai awa 2 ba, nan da awa 1 da wasu 'yan mintuna mun shiga Lailatul Qadr. Mun shiga cikin wani promo na Ubangiji. Shiri ake ma irin wannan promo. Tun yanzu za ka wasa kubinka, ka ajiye maganan bacci gefe guda, ka kasafta ibadun da za ka yi a ciki. Aje ₦20 da za ka yi sadaka cikin daren, wataƙila ₦20 ne sau 1000 sau 30 da ƙari, domin khairun min alfi shahar ya nuna Lailatul Qadr ta fi dare 30,000. So sadakar ₦20 a daren Lailatul Qadri ya fi sadakar bandur ɗin ₦20 sau 30,000. Garaɓasa ce. Raka'o'in tarawihi da za mu yi 11 ko 13 sun fi raka'o'i ire-irensu 11 ko 13 sau 30,000. Garaɓasa ce ko ba garaɓasa? Akwai wani kamfani da ya yi bikin cika shekara 80 da buɗewa a Ingila. Kamfani kamar super store ne haka wanda ya shahara sosai a ƙasar Ingila, mutane suna shopping a wurin. To da za su yi bikin cika shekara 80 sai suka daɗe suna tallar jingul cewa za su yi wata 'yar caca, za mu ce ko menene, za a ɗai wata 'yar gasa ranar cika shekara ta, za a yi buki. In aka yi gasar to za a fidda mutum guda wanda zai ci gasar, shi kuma za a ba shi sakan 90, minti 1 da rabi, ya shiga super store ya ɗauko duk abin da yake so kyauta. Kusa abin da ya faru ranar da aka yi gasar, wani saurayi ya ci. A cikin sakan 90 ɗin nan, minti 1 da rabi, sai aka ga ya shiga ya rarubo wata deep freezer mai nauyin gaske, ya jawo ta ya kyara ta, ya sake koma ɓangaren kwamfuta ya ɗauko wasu na duk abin nan na hard disk ya fito da su. Cikin sakan 90 ɗin nan sai da ya shiga wajen tara, duk abin da ɗauko muhimmi ne. Ko da aka diba ya fitar da kaya na wajen fan miliyan 1 da wani abu, fan miliyan 1 da wani abu cikin minti 1 da rabi. To sai yan jarida suka fira da shi suka ce wai abin ya ba kowa mamaki, don kowa kawai ake ta yi yadda yake shiga da fitar. Sakan 90 na cika sai aka lissafa sai ga abin da ya samu. Sai ce tun ran da ya ji an yi sanarwar gasar nan, kullum sai ya zo ya zagaya supermarket ɗin yana safe ya yi shiri. Idan shi ne Allah ya tsaye wannan gasar, in ya shigo da me da menene suka fi tsada, suka fi sauƙin fita da su, suka fi zama kusa da ƙofa. Yawa ashe kenan promo shiri ake masa. Ya kamata ya zama muna da shirin shiga wannan daren. Idan ya kubce maka, wataƙila ba za ka sake samun shi ba. Dama ce wadda ba ta maimaituwa. Ina ba da shawara ga duk wanda yana yiwuwa ya ƙaurace ma iyalansa, ya yi itikafin ko da wannan daren kawai. Kamar yadda muka ce muku, itikafi asalinsa alashuru awakhir ne gaba ɗaya, amma malamai suna da bambancin fahimta kan shin dole ne sai goma. Mafi rinjayen zance shine ana iya yin wani ɓangare na goma, saboda kana iya kwana 3, kana iya kwana 1. Sheikh Al-Fauzan ya yi fatawanciya kana iya itikafin awa 1. Kenan sanda zaka shigo tarawih ka shigo da niyyar itikafi, yan kare ka tafiya ka kare. To amma dai mafi ƙarfi shine dai wuni ɗaya da kwana ɗaya. Mana in ka shigo yau an yi sallar magriba ka shiga itikafi, to sai gobe da magriba sai ka fita. Ina ba da shawara ga duk wanda yana yiwa ya ƙaurace ma hada-hadarsa, To yi ƙoƙari ya raya wannan daren, ko a masallaci ko a gida ko duk yadda ta kama. Ubangiji Allah kai mana muwafaka, Allah ka samu dace, Allah ka karɓi aikin. Jiya mun kwana cikin kisar Annabi Musa, kuma ga alamu in ba mu kammala ta ba yau, kila gobe za ta kammala, sai mu kwana a kanta, domin ga al'ada muna rufe ne 27. Duk da yake bara kun tilasta mana mun kai har da 9. To ina jin bana ba za ku iya yin haka nan ba, bana ba za ku iya yi ba. So kai, Taha tana da tsawo, tana da yawa. Ko da 9 aka kai ba a kammala suratu Taha, akwai wahala. To mu ci gaba. Allah rama, ina muka kwana? 41. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم. قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Inna qad uhiya.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Bayan da Allah ta'ala ya gama yi ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam wa'azi na ƙashin kansa, ya sanar da shi tauhidi, ya ba shi sallah, ya ce mashi kuma ya je shi da ɗan'uwansa su yawaita ambaton Allah. Ya ce kuma ka tuna Musa, mun maka ni'ima can kana yaro, gaji gashi ga yadda aka yi har muka kuɓutar da kai daga yanka, muka yi maka martaba da ɗaukaka, muka karimta mahaifiyarka, har da wahayi muka yi mata, muka kwantar da hankalinta a kanka. To yanzu sai Allah ce wastanatuka li nafsi, ai da muka kwana kan take, yanzu na zaɓe ka saboda kaina, na zaɓan ma kaina kai, kai manzo na ne, ka tafi a matsayin jakada na. Izhab anta wa akuka, tafi da kai da ɗan uwan naka da ka roƙa. Bi ayati, ku tafi da waɗannan ayoyin guda biyu. In kun lura, aya 9 Allah ya ba wa Annabi Musa, amma biyu ne aka fara ba shi tafi wurin Fir'auna da su. To ka tafi da ayoyi na guda biyu. Da wanne ne wanne ne ayoyin guda biyu? Da sanda, yawa, da torchlight. Wala taniya fi dhikri, kar ku yi rauni, kar ku rafa shi wajen ambatona. Mai da'awa in baya tare da zikiri yana cikin matsala. Kamar kifi ne an fidda shi daga ruwa. Babban jarin ka wanda ke ƙarfafa da'awarka ta zan mai tasiri cikin jama'a, mai karbuwa, shine ka zan kana cikin zikirin Allah. Liyakun lisanuka ratban bi dhikrillah, liyakun qalbuka hayyan bi dhikrillah, litakun hayatuka amiratan bi dhikrillah. Harshenka kullun zikiri. Ka zauna astaghfirullah, ka tashi subhanallah, ka kwanta la haula wala quwwata illa billah. Addu'o'i ya zan kullum Allah ne a bakinka, sannan Allah ne a zuciyarka. Kar ya zan kana da wata manufa ba Allah ba. Yasa Allah ya ce wad'u ila rabbik, yi kira zuwa ga Ubangijinka ba zuwa ga kanka ba. Duk mai da'awar da ƙoƙari ke gudu martaban kansa, ya fidda kansa don a bauta masa, to wannan ba mai da'awa zuwa ga Allah ba ne, mai da'awa zuwa ga kansa ne. To sai Allah ta'ala ce ku tafi zuwa ga da'awa, amma ku kula da kanku. Izhab anta wa akuka bi ayati wala taniya fi dhikri, kar ku yi rauni wajen zikirina, ku yawaita ambaton Allah, shine babban makami wanda za a yi amfani da shi. Idhaba ila fir'aun, ku tafi wurin tagiya, wurin babban sarki, innahu tagha, domin yayi kangara, yayi taurin kai. Faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai laushi, magana sassauƙa, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, Wataƙila in kun masa magana mai sauƙi zai wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Ya Rab, subhanaka ya Rab. Mutumin da ya ce ana rabbukumul a'la, ka aiko masa manzo, ka ce ya gaya masa ƙaunar layyinan, magana mai taushi. Ina kuke masu wa'azi? Mu da ke ta subhana rabbiyal a'la, kuna zagin mu, kuna cin mutuncin mu. Mai wa'azi kullum abin da ake so ya tsaftace lafazinsa, ya tsaftace kalaminsa. Faƙula lahu ƙaunar layyinan. Wace irin magana ce zai faɗa mashi? Allah ya faɗe shi a wata aya: Faƙul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Hallaka, ko kana buƙata, ila an tazakka, kana buƙatar hanyar tsarki, kana buƙatar tsafta. Bai ce ila an uzakkika ba, ila an tazakka, ka tsarkaka. Wa ahdiyaka ila rabbika, in kama hannunka zuwa ga Ubangijinka. Kana da Ubangiji fa ya kai Fir'aun. Fataksha, sai ka ji tsoron Ubangijinka, ka bi tafarkinsa. Wato ya yi amfani da kalmomi masu laushi, masu taushi. A Isra'iliyat ana cewa Annabi Musa shekararsa guda yana neman ganin Fir'auna, bai gan shi. Babu mamaki, amma dai Qur'ani bai faɗi wannan ba. Kai tsaye da ya faɗi cewa ka je wurin Fir'auna, sai ya nuno shi a faɗin Fir'auna. Da haka ina masu mulkin da ba a ganin su sai an cike fom, ya yi wata ɗaya, an yi booking appointment, an ɗaga, an sake. Ku gyara, ko Fir'auna kai tsaye aka gan shi. Amma ku lura da masu zuwa wurin, masu zo muku da alheri ne kuma masu zo muku da sharri? Saboda masu ƙwanƙwasa ƙofar sarakuna kashi 9 cikin 10 ba alheri ke kai su ba. Galibin masu zuwa wurin masu mulki suna zuwa ne ba da alheri ba, suna zuwa ne da mugunta, suna zuwa ne da cuta don su biya buƙatar ƙashin kansu. Masu zuwa da alheri makasa da al'umma ƙalilan ne. To waɗannan kar ku samu sake, ku buɗe musu ƙofa don su faɗa muku gaskiya. Ƙofofin masu mulki yanzu sun faɗaɗa fiye da da. Galibi kowane mai mulki duk yadda ya bunƙasa yau, ko da shi ne Muhammadu Buhari, to za ka iske a garin ku akwai wanda adda wayar da za a iya masa text a faɗa mishi wata magana. Ya ishe ka. Ce Allah ya taimake ka, yana da kyau ka sani cewa kaza kaza yana faruwa a jihar mu, wanda ya kamata ka ɗau mataki, ya kamata ka ɗau matakin bincike, ka tabbatar da abin da na faɗa, ka yi abin da ya kamata. Allah ya taimake ka, ya baka nasara. Kai aikinka daidai kake da zuwan da Musa alaihi salam ya yi ƙofar fadar Fir'auna, ya sallama, ya ce masa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kawai dai kai baka da ayar da zaka gwada mishi. Shi ko Musa fa arahu al-ayatul kubra, ya baka da wata aya tare da kai, iyakar ayar ka ustazancin ka da gemun ka da doguwar jallabiyar ka. Amma in ka bashi aya, ai ya isa. In ma maganar da bata buƙatar aya ce, shin wai Allah ya taimake ka, ka san halin da al'umma kaza suke ciki? Shin ka san cewa kaza yana gudana? Ya kamata ka ɗau mataki a kai. Allah ya ce faƙula lahu qawlan layyinan, ku ga masa magana mai sauƙi. Haka komai girman ka ya kai mai wa'azi, ba a ce ka shiga rigar mutuncin mutane ba, tun ma ba masu mutuncin da daraja da alfarma ba, tun ma ba waɗanda mutane ke kaddara wanda ake girgiza mu hannu ba. Irin su shi ya fi sauƙin samun sa'ar su idan ba a biyo musu kyakkyawar hanya ba. Su kyakkyawar hanya ita ce wannan da Allah shirin da Musa da Haruna. Shi yasa wani mutum ya zo gurin Haruna Rashid, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya ko Banu Abbas, Banu Umayya, yi masa wa'azi ka kausa. Sai da ya kare ce, gafarta malam, ka kare? Ya ce eh. Ya ce amma dai ina kyautata zaton komai bala'i na ban kai Fir'auna ba ko? Ya ce eh. Ya ce kai ku komai darajanka ba ka kai Annabi Musa da Annabi Haruna ba? Ya ce eh. Ya ce to da Allah ya aike su, me ya ce musu? Sai malam ya shiru. Ya ce ka jawo aya mana, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Sai sarki ya koma shine mai wa'azin kuma. Kwarai da gaske, kuma wa'azi a muhallinsa. Wani sahabi ya yi masayyidi Mu'awiya wannan kan shi mai mulki fa kullum sai haƙuri. In baka kai zuciya nesa ba kana mai mulki za ka yi ta faɗa tuba-tubai. Mai mulki ya fi kowa buƙatar ya zama mai tsabar haƙuri. Ba zan faɗi sunan sahabin ba, ɗaya daga cikin bayan Allah ne sahabbai. Lokacin da sai dai Mu'awiya ya zo Madina, sai ce duk garin da na zo fitowa wajen gari ake a tarbe ni, ya aka yi ku yan Madina? Sai wannan bawan Allah ya ce ba mu da raƙumma. Yana so ya ce kai gwamnatin ka wadata mu ta yi bare haka samu abin faɗa mana. Sai ce ainihin nawazi, ina na raƙuman da kuke? Shi ya ɗauka maganar lalama ce, wai ma'ana in ba ku da su za a samu muku. Sai ce mun yanka su wajen neman ubanka tun ranar Badar, sai da ya zo ya yaƙi manzon Allah. Mu'awiya sai haɗe ke murmushi ya ce manzo Allah bai ba ku labarin za a yi sarakuna masu zaɓin kansu bai ce ya ba mu labari mana. Ya ce me ya ce ku yi? Ya ce ce ai mu yi haƙuri. Ya ce to me yasa ba za ku yi haƙuri ba? Sai da Mu'awiya ya faɗi wata magana, na kafa mata hujjoji na tarihi a cikin littafin Kaddara Ta Riga Fata. Ya ce wallahi babu wani abin sha da ɗan adam ke jin daɗinsa wanda ya kai min daɗin magana mai zafi wanda ke fusata ɗan adam. Ya ce daɗinta da ke ji sai in haɗiye ta ina kwatanta irin ladar da na samu akan haɗiye ta. Wal kazimin al ghaiz. In kuna so a tarihance ayyukan Sayyidi Mu'awiya da ke tabbatar da wannan, ku samu littafin Kaddara Ta Riga Fata a cikin tarihin Sayyidi Mu'awiya. Abinda hankalinka bai ko ɗauka shi zai yi wajen haɗe fushi. Ka ko wannan ai ba ƙaramin magana ba ce. Ya ce ni manzo Allah ya ce maka ce sai mu yi haƙuri, ce to me yasa ba za ku yi haƙuri? Ku yi haƙuri mana. Shi kenan sai ka ci gaba da sha'ani. To mai wa'azi ga masu mulki ya kamata ya zan cikin hattara biyu. Hattara ta kada ya faɗa cikin fushin Allah, don Allah ce ai da sassauci, da kuma hattara ta kada ya taimaki shaidan ya ingiza su zuwa ga bala'i. La tu'inu shaytana ala akhikum ko? Akwai hanyar da kake bi ka jaye shaidan daga mutum ka ribace shi. Akwai hanyar da kake bi ka ƙara ingiza ma shaidan shi. To masu mulki kullum in kai fito na fito da su da kalamai miyagu, to kamar ka ƙara ingiza su ne zuwa ga shaidan. Sai su ga yanzu shi wannan har ya isa, yau shi ma ya tsira, yau shi ya karatu da zai mu wazi. Kaga da nan sai matsala ta shiga. To nan da Allah ya ce la'alla, abin da muka sani la'alla a cikin Alƙur'ani takan zo littaraji wa litta'lim. Littaraji shine abin da ake fatar ya faru, kamar cewar da Allah ta'ala ya kutuba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Idan ta taraji ce to hiya littahqiq. A Qur'ani babu kokonto zai faru. Amma in litta'lil ne to ba tabbas. Kamar wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Kuna ƙere-ƙere, kuna gine-gine kamar da ɗai ba ku mutuwa. Sai ne ba za a mutum ba? La'allakum takhludun, ai ka'annakum takhludun. To nan da Allah ta'ala ce la'allahu yatadhakkaru, ta'lil wa'azi shine dalilin da ya kamata ya sa ya wa'aztu, ko da bai wa'aztun ba. Shi ya kamata ya sa shi tsoron Allah ko da bai ji tsoron Allah ba. Da haka kai mai wa'azi kar ka ce na tabbata in na yi ba a jin tsoron Allah, in na yi wa'azin ba a karɓa, don haka na fasa ba zan yi. Yi ƙoƙari kai wa'azi, dage kai ta yi, Allah zai baka nasara sanda ya ga dama. Wannan shi zai gwada mana cewa Ubangiji yana da kaddara kauniya da kaddara shar'iyya. Allah ya kaddaro ma Fir'auna jin tsoronsa, ya kaddaro masa ɗaukan wa'azi. Kaunan Allah bai kaddaro masa, amma shar'an Allah ya hukunta masa a yi masa wa'azi don ya ji tsoron Allah. فثبت ما شاءه الله كونا وقدرا، وتخلف ما شاءه الله شرعا وحكما. A hukunce Allah ya ce ma Fir'auna ka musulunta. A Kaddarance Allah ya hukunta masa ba zai musulunta ba. Haka wannan bai ɗauke wancan. Wanda ya nuna Fir'auna bai da zaɓi? Oh, yana nan da zaɓin sa na ɗan adam. To hadainahu najdain, Allah ya gwada masa hanya biyu, ga shirya ga bata, shi da kansa ne zaɓi bata, kuma ya fahimci gaskiyar. Shi yasa Allah ta'ala ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina. To sai suka ce, kaga abin mamaki a nan, lokacin da Allah ta'ala yake wahayin da mutum nawa yake yi ma? Mutum ɗaya. Ba haka ba? Da Musa yake magana sai aka ce qala rabbana, sai su biyu suka ce ya Ubangijinmu. To ɗayan biyu ne, ko dai Annabi Musa ya yi complain, ya kai ƙorafi a madadin su biyun, ko kuma sai da Musa ya zo wurin Haruna suka tattauna, ga suna wurin Fir'auna, sannan suka yi shawara, sannan sai aka yi addu'a. Kowanne yana ɗauka, domin mutum ɗaya yana iya magana madadin biyu. Kamar da Annabi Musa ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai Allah ce kad ujibat da'watukuma, an karɓa addu'ar ku ku biyu, domin yana addu'ar Haruna na amin amin amin. Ashe san da liman ke tarawih yana addu'a kana amin, ku biyu da kuke addu'a. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina. Su biyun suka ce ya Ubangijinmu, hakika fa mu muna jin tsoron yayi gaggawar yi mana hukuba, saboda mun san halinsa. Aw an yatgha, ko yayi taurin kai, ya ƙi gaskiya, ya zaburar da rundunonin shi, ya ce sojoji su kama. Qala la takhafa, Allah ce to ku kwantar da hankalinku, kada ku ji tsoro, innani ma'akuma, ni ina tare da ku. Wannan ma'iyya khassa ko amma? Allah ramma, khassa ko amma? Khassa. Wacce ce ma'iyya amma? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kowa da kowa, Allah na tare da kowa. Amma wa innani ma'akuma a nan khassa, kamar inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun wallahu ma'as sabirin. Allah na tare da mai haƙuri, ma'ana yana biya bukatunsa, yana ɗauke masa damuwa, yana kai shi gaci. Shi yasa Bahaushe ke cewa mai haƙuri yana dafa dutse ya saro mu. Wai ma'ana duk wanda kaga yayi haƙuri bai cimma nasara ba, kaɗan yayi. In ka ci gaba da haƙuri, lalle haƙuri matakin nasara. To sai Allah ta'ala ce innani ma'akuma, ni ina tare da ku. To don irin waɗanda ke tunanin in Allah ya ce yana tare da kai, wai zatin sa ya zo ya makalkale maka, sai ce asma'u wa ara. Shine ma'anar na tare da ku, ina ji ina gani, don haka ba zan bar ku wahala ba, ba zan bari a cuta muku ba. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar da wannan alƙawarin ne musu, domin ƙarshe dai fala-fala suka bar gari da gudu, Fir'auna ya bi su, Allah ta'ala ya tsirar da su, ya halaka maƙiyansu. Allah ya taimake su ko bai taimake su? Da haka hadhihi ma'iyyatun nusrati wat ta'yid, ma'iyyatun nusrati wat ta'yid wa ma'iyyatul ihaqati bis sam'i wal basar. Allah yana jin su, yana ganin su, yana cikin taimakon su, ba zai yadda su ba. Don haka ku je duk abin da ya kwantar da hankalinku, ba zan bari ya cuta muku ba. Kun ga wannan ba ƙaramin courage ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'auna ba, da Haruna ba, su zo gaban Fir'auna su gaya masa magana gaban su gadi, hankalin su kwance, sun san ba abin da zai same su. Saboda me? Saboda mai sama ya ba su garanti. Fa'tiyahu, Allah ya ce to yanzu shikenan ku tafi ku isko shi. Faqula inna rasula rabbik, in kun je ku ce masa mu manzannin Ubangijinka ne mu biyu. Kai lalle Fir'auna ya gawusta. Mu taɓa ji wanda aka aika manzo biyu ba fa in ba shi ba jama'a. Shi kaɗai ƙashin ransa annabi biyu aka tura mai, manzannin Allah biyu, shi ɗai. Su je su biyu su taimaki juna wajen gamsar da shi. Fir'auna da ya yi aikin hankali da ya yi riba, domin wannan gatan da Allah ya masa, da ya bi su ina zai je? Aljanna. Da kuma yanzu sai mu ce Fir'auna radiyallahu anhu. Amma yanzu ba sai dai ga wanda bai san waye Fir'auna ba. In za an ce wani ya ga yaronsa bai je makaranta ba, ya kama shi ya je, aka je wurin principal.
Suka ce wallahi yaron, principal ya ce wallahi yaron nan sati guda ba mu gan shi ba. Sai yaro ya ce wallahi malam ina zuwa makaranta. Sai ce to jiya tarihi wani annabi an kai muku? Sai ce annabi Fir'auna. Sai baba ne ce sallallahu alaihi wasallam. Principal ya ce to yanzu dai kai tafi gida ba komai, yaro zai koma aji. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. فأتياه ألا تكو إسكوش فقولا إنا رسول ربك، كنت مسمو من ظن أبنجزن كني، فأرسل معنا بني إسرائيل، كسكن من بنو إسرائيل، كسكي مارس، كددكي musu bala'i, ka daina yankansu, ka daina azabta su, ka bar wahalar da su. Kaga kenan duk gatan duniya su kuma banu Isra'ila Allah ya su don manzanni su tun aka aiko don a samu musu yanci. Addinin musulunci bai son bauta. Da ce to aya addini an ce ku a kama ku yanga ai waye, addini bai zo da bauta ba, ya isko bauta, sannan ya sa mata kangi mai yawa, ya sa mata dokoki masu tsafta. Ba a taɓa ganin bauta irin wanda a gani a zamanin musulunci. Domin bawanka kamar akuyarka ne, sai yadda ka ga dama kai da shi, kamar magenka ne. Kai mage ma ta fi daraja, don mage tare ne ake da tana zo ki ci abinci. Amma bawa wahalce azabce, musulunci ya masa gata. An kama fursunoni daga yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam ga sun zauna ƙasa, ya cire mayafinsa ya shimfiɗa musu, ci ku zo ku zauna mana. Bayan ya wuce suke tsaye gumi suka ce wannan kan gaskiya yake, wannan Allah ya aiko shi. Kafin maraice duk sun musulunta. Husnul mu'amala. Allah ya ce fa arsil ma'ana banu Isra'il, ku ce su saka ma banu Isra'ila mara, wala tu'adhibhum, kada ka azabta su. Azaba anan ita ce wadda Allah ta'ala ya faɗa, wal qad najjayna bani Isra'ila min al'azab al-muhin min fir'auna innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Aw ta'ar wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'azab yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Allah ya ce wala tu'adhibu fir'auna, ka daina azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da aya daga wurin Ubangiji. Kar ka ɗauka ƙarya muke, Allah ya ba mu alamar da za ta tabbatar da mu manzannin Allah ne. Qala fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Yace to ina ayar take in gaskiya ne? Kun ga Qur'ani episode episode na an tsallake na episode. Fa alqa asahu fa idha hiya thuban wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazir. Sai ya gwada masa sanda ta koma macijiya, ya fidda hannunsa ya koma torchlight. Shikenan yanzu ya tabbata mu manzanni ne, duk mun zo maka da abin da kai ba ka iya yi, Allah ya aiko mu da shi. Sai ce da wannan sihiri ne. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun mubin. Sai Allah ya ce Allah ran ya bace, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Wannan duk wannan kun gan shi ya zo ne da sihiri don ya kore ku daga garin ku. Fir'auna shi ya musu baki wallahi. Annabi Musa bai zo bai hidda su daga Masar. Baki wannan da kuka gan shi hatsari ne. Shi yasa malamai ke cewa albala'u muwakkalun bil mantiq. Magana hatsari ce. Inda Fir'auna bai faɗi wannan magana ba zai bar Masar. Amma ce wadda yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, sai Allah ya ce kuna ko shirin barin garin. To ina Musa ya ga hujjar koran Fir'auna wanda aka ce ya zo ya masa wa'azi da ya ji tsoron Allah. Tashin fari sai ce so yake fidda ku daga garin. Ba ma za ta amuru, to me kuke ba da Umar, me kuke gani? Ai shawara me ya kamata? To nan take dai aka yi shawarar tara masihirta, sai ga masihirta sun bi Annabi Musa. Sai ce a to da ku da shi duk ku koma gefe guda, mu ja daga ni da ku. Sai Allah ta'ala ba da nasara ga ɓangaren Musa da jama'arsa. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Ku ba shi labarin cewa Amincin Allah yana ya tabbata, yana tabbatuwa ga wanda suka bi shari'a, wanda suka bi tafarkin Allah. Wasu malamai daga wannan aya suna cewa kenan kafiri ba a yi masa sallama irin wannan da muka saba, ba ce masa assalamu alaikum, suna ce masa assalamu ala man ittaba al-huda. Har suna kafa hujja da wasiƙun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiƙar da ya tura ma Najashi, wadda ya tura Muqawqis azimin Rum, wadda ya tura ma sarkin Farisa Yazdajrid da sauransu. Abin da ke rubutawa: amma ba'd, assalamu ala man ittaba al-huda min Muhammadin rasulillah ila Hiraql azim rum, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'du, fa aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abaita fa inna alayka isma al-arisiyin. Aminci Allah ya tabbata ga wanda ya karɓi shari'a. Ina baka shawarar ka musulunta ka samu zaman lafiya duniya da lahira. Idan ka kiya, zunubin arisiyun, zunubin al'ummar ka gaba ɗaya zai koma kanka don kai a jagora. Sai su ce kenan kafiri ba a yi masa wannan salama. Wannan matsala ce da malamai sun tattauna ta da faɗi. Alhamdulillah, na yi cikakken bincike ni ma a kanta a cikin shirin da na mai Izziya wajen maganan ba a wa kafiri sallama. Amma dai ƙarshe na fahimci duk hadisan da ke da alaƙa da wannan babi, in ban da waɗannan wasiƙu na manzo Allah, to hadisan ba su inganta ba. Kuma akwai wasu hujjoji masu nuna ana iya makafiri sallama, kuma in yayi ana iya amsa. Amma akwai karhanci ga fara gaida shi in babu buƙata. Akwai lokacin da dole ne ka fara gaida shi. Shi ne ofisa, shi ne darakta, ka shiga ofis ɗinsa, to shi zai gaishe ka, ya za ka gaida shi. To amma a dai a wannan aya babu hujja kan wannan babu kwata-kwata. Saboda me? Saboda ba gaisuwa ce suka yi ba. Gaisuwa wurin isa wurin mutu ake ko da ce aka yi faƙula lahu assalamu ala man ittaba al-huda inna rasula rabbika. Ku fara gaida shi sannan ku bashi sako. A wannan sako ne ku gaya masa babu zaman lafiya sai ga wanda ya bi shirya. In baka bi zaman lafiya ba kana cikin tashin hankali, in baka bi shirya ba kana cikin tashin hankali, babu zaman lafiya. Kuma ci saƙon kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a suratu Taha, wannan sura da muke cikinta can gaba kenan ko, innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya wa man ya'ti mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum ad-darajatu al-ula jannatu adn. Amma kafin nan ala ramma ai sai da Allah ta'ala ya ce qala bi min hadhihi ba'dukum ba'd nabi fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya, faman ittaba'a hudaya. Anan a suratul Taha muke magana ba Bakara ba. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shari'ata bai bacewa, bai taɓewa, bai shan wahala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai daga Qur'ani, ya kauda kai daga ambaton Allah, ya kauda kai daga wa'azi, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai wahala, mai kunci. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kuma al-qiyama mu da shi makaho. Kaga kenan assalamu ala man ittaba al-huda tana yin Fir'auna sharhi ne na idan ka musulunta zaka samu zaman lafiya. Saboda haka daidai take da gabar da a cikin wasiƙan manzo Allah yake cewa aslim taslam, ka musulunta ka zauna lafiya. Shine wassalamu ala man ittaba al-huda, ba gaisuwa bace anan. Saraka babu hujja a cikin wannan aya na cewa ba a wa kafiri sallama. Wataƙila in kun buƙata zan ciro muku da ɗan research ɗin da na yi kan wannan matsala, da ke matsala ce ta fiƙihu mai hujjoji kowane ɓangare, kuma na tattauna a kansu. Ila in maku printing ɗin shi in kun buƙata, inda littafin daban ba a riga ka buga shi ba. Inna qad uhiya ilaina. Ku lura, Allah ta'ala fa har zuwa nan magana yake yi da su ko dawa dawa. قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Episode ya kare.
Ga wani sabo, an juya shafi, an canza CD. Ina za mu shiga yanzu? Fa'atayahu faqala lahu inna rasula rabbika فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا. Duk sai Allah ta'ala yanke wannan maganar, sai ya soma da inna qad uhiya. Wai ma'ana sun zo wurin Fir'auna, sun gaya mishi wannan maganar da aka ce, sannan sun ƙara da cewa inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Me yasa muka ce haka? Saboda kai tsaye sai Allah ta'ala ya ce qala faman rabbukuma, kenan suna gaban shi. Ɗazu muna kallon inda Allah ke ba su umarni ne, yanzu kuma muna kallon inda suke isar da saƙon Allah. Saboda haka dole sai mun yi reverse, mun koma fim ɗinmu na ɗazu, mun koma ga episode na ɗazu, mun ga menene Allah ya ce su yi, sai mu kawo shi nan. Saboda nan Allah ta'ala bai faɗi yadda suka zartar da umarnin ba, ya wadatu da ya ba su umarni, kuma ya mun san muna da tabbacin umarnin sun zartar da shi. Kenan fa'atayahu, sai suka zo wurinsa, faƙala, suka ce masa inna rasula rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne, fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka sakan mana banu Isra'il, wala tu'azzibhum, ka daina azabta su, qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mun zo maka da aya daga wurin Ubangijinka, wassalamu ala man ittaba al-huda, kuma ka sani zaman lafiya yana ga wanda ya bi shari'a. Inna qad uhiya ilaina, mu fa an mana wahayi cewa annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, cewa wanda duk ya karyata ya ba da baya, to fa Allah zai masa azaba. Kaga cikon maganar assalamu ala man ittaba al-huda ne. Kun fahimci wassalamu ala man ittaba al-huda ba gaisuwa ba ne? Kun fahimci wannan? To sai Allah ta'ala ya ce wace ansa ya ba su?
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Kulu war'aw an'amakum
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Qala faman rabbukuma ya Musa? Bayan da suka isar da saƙon Allah yadda Allah ya umarce su, qala, sai Fir'auna ya ce faman rabbukuma ya Musa? To shin kai Musa kana faɗin ubangijin ku Ubangiji, wane ne ubangijin nan naku? Wannan tsaban tsageranci ne, ba fa wai bai sani ba fa, ko ba haka ba, amma tambaya ce ta ƙurewa. Yanzu kai har ka san wani Ubangiji ba ni ba, to wane ne ubangijin ku? Ai kuwa ya tambayi wanda zai bashi amsa. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yace Ubangijinmu shine wannan da ya bawa kowane irin abu halittar da ta dace da shi, sannan ya shiryar da shi. Wannan magana malamai sun ba ta fassarori daban-daban har guda huɗu, kuma dukansu gaskiya ne. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wasu malamai suka ce abin da ake nufi kowane jinsi aka yi masa jinsi daidai da shi. Mutum namiji sai aka yi masa mace. In kana kai kadai baka da amfani. Duk taron mu nan cikin masallacin nan, inda mu kadai ne babu mata, muna zuri'a. To sai Allah ya ba mu jinsi irin namu. Shi kuma bunsuru sai Allah ya masa akuya. Rago fa sai Allah ya masa tunkiya. Sun gefa buzuzu fa. Wai ma'ana kowane jinsi sai Allah ya masa jinsi dan uwansa, sannan sun mahada, sannan shirya da su yadda za su haɗu su ci gaba da haifuwa. Don haka da za ka aje Jinjiri namiji da jinjira mace cikin ɗaki, ka rufe su, ka ba su wurin shaƙar iska, ka rinka zuro musu abinci. Shekara 1, shekara 2, in aka kai shekara 17, to ka zo ka ɗauki sabon jariri. Ba wanda zai faɗa musu. Sun mahada, Allah shi zai gwada musu yadda za a yi. In kun ba su karatu su san sai an ɗaura aure, in ba ku ba su ba, go ahead, sai su yi tazarci. Wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, a ata kulla shay'in khalqahu ay suratahu almunasibati lahu summa hadahu ila rizqi. Allah shi ba kowace halitta surar da ta dace da ita. Halittar biri daban, ta fara daban, ta kurciya daban, ta giwa daban, ta mutum daban. Kun gane? Kowa da irin halittarsa kuma wadda ta dace da shi. Sun ba hadahu ila rizqihi. Yanzu mu kaga sai mu yi noma, mu girbe, mu sussuke, mu sheƙe, mu gyara, mu ɗora tukunya, mu dafa, mu tuƙa, mu yi miya, mu haɗa, sai mu cinye. Tunkiya tana iya haka. Ita kuma sun mahada, ita kuma sai Allah ya nuna mata inda za ta je ta ci irin ciyawa da ta dace da ita. Fara ita kuma ba ya san ta san abin da za ta kamo. Mage fa sai ta rinka bin kadangaru, shi kuma kadangare fa ya rinka bin ƙananan ƙwari, shi kuma kifi fa ya rinka cinye 'ya'yansa. Sun mahada, kowa Allah ya shirye da shi ga ina zai samu abinci. Wasu malamai suka ce ba wannan ake nufi ba. Ata kulla shay'in khalqahu summa hada, wai Allah ta'ala ya ba kowace halitta abin da take buƙata. Ata kulla shay'in khalqahu ay hajatahu summa hadahu ila kayfiyati isti'mali. Kaga yanzu mu yan adam mun fi kowa bukatu da yawa, shi yasa duk duniya sai aka mallaka mana ita. Kana buƙatar sutura, ya za ka yi ka samu sutura? Sai aka gwada maka yadda za ka ɗebo auduga, yadda za ka dake ta, yadda za ka fidda zare, yadda za ka saƙa ta, yadda za ka haɗa wannan da wancan, yadda za ka bayan ka shirya yadin, yadda za ka yanka shi, ka haɗa nan da nan, ka fidda wurin hannu. Sun mahada, duk abin da kake buƙata Allah ya hore maka shi, kuma ya gwada maka yadda za ka buƙace shi, yadda za ka yi amfani da shi. Kun ga yanzu sai bature ya je ya ƙera, ya sana'anta wani abu, ya kawo mana shi nan. Kafin wata 6 duk wanda ya lalace muna da masu gyaran shi. So sai Allah ta'ala ya ba wa kwakwalwar ɗan adam basirar da zai gano duk abin da yake buƙata. Haka su ma dabbobi, kowa Allah ya ba shi basirar yadda zai gano abin da yake da buƙata da shi, ya je ya kai gare shi. Wasu malamai suka ce duk ba wannan shi da fasara ayan ba. Abin da ake nufi, a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, yani a'tahu shaklan munasiban lahu thumma hadahu ila manfa'atihi. Kowace gaba a jikinka Allah ya aje ta inda ya dace. Kunne, in an ce a cire ma kunne daga nan, ina kake so a mai da shi? Tsakaninka da Allah. Wasu gaɓoɓin ma naka sai Allah ta'ala ya sai kai kanka sai Allah ya sa ɓoyon su kake, sai kai su inda suke ɓoyuwa. Da agoshi aka yi maka wannan gaɓar misali, a'ta kullu shay'in khalqahu thumma hada, sannan Allah ya shirye da kai ya za ka yi amfani da shi. Ido gani ake yi shi, kunne ji ake yi shi, hanci shaƙa ake da shi, baki fa. Kaga shi yasa sai Allah ya maka kunnuwa biyu, ya maka idanuwa biyu, ya maka baki nawa? So ka kasa kunne, ka buɗe ido, ka saurara, ka jiya fiye da yadda za ka yi magana. Magana ka ta karanta. A'ta kullu shay'in khalqahu thumma hada. Kafa me ake da ita? Aha, ita ma kafar akwai abin da ke ƙarfafa ta ta tafiya. Akwai wani chemical da Allah ta'ala ya halitta wanda yakan sauko daidai lokacin buƙata. Akwai ta huɗu ba da dadewa ta yi shekaru na yi wani bincike kan wannan matsalar ta wato yadda ɗan adam yake samun wani energy idan wani dalili ya kama. Masu tsere ne Sun yi gudu, sun yi gudu, sun gaji, sai wani ya faɗi. Yana faɗuwa sai wani saka mashi macijin roba. Ya ɗauka na ƙwarai ne, da ya tashi ya zura da gudu sai ya ci gasa, shi na ɗaya. Ina ya samu wannan ƙarfi? Ina ya samu wannan kuzari? Da jin tsoro sai nan take wannan sinadarin ya sauko. So mutumin da ya ce ya gaji bai iyawa, wani dalili zai sa na tsoro ya sa bahaushe ke cewa kwacce duhu. Duk tsoron da kake ji na duhu, in zawo zai kubce maka, manta da tsoron nan zaka yi. Yasa Sha'arawi ina jin daɗin amsoshinsa, Allah ya gafarta mashi, malami na ne babba. Wani ya tambaye shi yana maganan sallah da muhimmancin ta. Ce so ya ku ƴaƴana, don haka yake cewa ya abna'i, in yana lecture, ya abna'i, ya ku ƴaƴana, ina ba ku shawara, idan lokacin sallah yayi duk abin da kake ka aje ka je kai sallah. Sai wani yaro ya kai ce gafarta malam, ni likita ne, idan ina tiyata na fasa cikin ɗan adam sai aka yi kiran sallah, mi zan yi? Sai ce in ka fasa cikin ɗan adam ka ji zawo ya zo, ya za ka yi? A ga ɗaure ne waye ne kuma haka so gara a baki ansa daidai ne. قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Annabi Musa ya ce Fir'auna, kana son ka san da Ubangiji na shine wanda ya halitta komai a yadda ya dace, ya shiryar da kowa zuwa ga abincinsa yadda zai ce ya lalura. Ko kai ne ke yin hakan? Kaga ya jefa masa ƙalubale babba. Ubangijin da shi ya yi mu, shi ya yi ka, shi ya sauran halittu, shi ya samar mana da bukatunmu. Kai yanzu wa yake neman izinin kai zai je ci abinci? Da keke da jaki kai sai a wuce iyakan mulkin kai Fir'auna. Duk faɗin ƙasar Masar sai a hau jaki a tsallake. Akai inda ko sunanka ba taɓa ji ba. To ubangijin da a'ata kulla shay'in khalqahu summa hada, shi ya aiko ni zuwa wurinka. Qala fama balul qurun al-ula, sai ce to ba ni labari, su can karnukan baya da ba su wannan baya za a yi da su? Kaga wata tambaya ta kurewa. To yanzu kai mun ji kai kana so mu koma ga shirya, to mu kaddara mun shirya, to iyayenmu da kakanninmu da ba su bi wannan ubangijin naka da kake faɗa ba, ya za a yi da su? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Kaga nan ba wurin jaya ba ne ce ai iyayenka bi yan wuta ne, a'a ba wurin wannan ba ne. Ilmuha inda rabbi, labarin su yana wurin Ubangiji na, shi sai da zai da su, ba ruwa na, ni wannan ba aiki na ba ne, ni dai kai aka ce in mawazi kuma na yi maka. Ilmuha inda rabbi fi kitab, sanin labarin suna wurin Ubangiji na kuma a rubuce, ba abin da Allah bai rubuta ba. Don ya koya mana cewa mu ma mu rinka rubutu. Aku da yawan ɗaliban ilimi amma plain Qur'ani kake ɗauke da shi. Maimakon ka zo da Taisirul Karim ko Raddul Azhan ko ka zo da exercise ta da aka faɗi wata fa'ida ta ilimi sai kai maza ka sa pencil ka rubuta, ba kwa yi. Al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, fa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiq taliqa. Ilimi farauta ne. In ka farauto dabba me kake yi? Ka sa tsawo, ka sa igiya, ka ɗaure ta tam tam, ka zo gida ka turke, ka ta bata abinci. In lokaci ka tashi ka sa wuƙa ka yanka ka ci nama. Amma in ka kamo ta ka sa ta gaba ka ce to je mu tafi, ka kamo barewa sai ka ce shiga gaba mu tafi, aiki ya cimma. Ba ka karatu yake ba a rubuta shi. Shi yasa al-Imam Shafi'i ya littafi sunansa Taqyidul Ilm. A'a, Imam Shafi'i littafi sunansa Jima'ul Ilm. Taqyidul Ilm na al-Khatib al-Baghdadi ne. Duk muna da su a maktabatus sahaba. A kwalejin hadisi ta Madina in ka je shekaran fari da zuwan ka su an littafin da za a fara bismillah bismillah da su. Taqyidul Ilm da Jima'ul Ilm da Fathul Bari da Nailul Awtar da Al-Muharrar na Ibn Abdul Hadi da dai wasu littafai da ana ganin ba ka zama mutakhassis a hadisi sai ka fara da su. Da Al-Kifaya na Khatib al-Baghdadi. قال علمها عند ربي في كتاب Ya ce sanin al'amarin suna wurin Ubangiji na rubuce a cikin littafi, kamar da Allah ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Allahu akbar. Duk abin da suka aikata yana cikin littafin, inji Allah. Record daɗa littafai ne irin masu takardu, littafai ne soft irin wannan, tunda yanzu mu mun san soft copy na bayani ga ainihin cikin kyamara, mun iya ce mashi memory ba. Sai kwakwalwar mu ma kila memory ne. Allah ya sa mana wannan muke ta rikodin abubuwan, sai ka tuna abin da yake shekara 10, shekara 15, shekara 20 nan take. Allah ya ce fi zubur, yana cikin takardu, yana cikin littafai, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, da babban abu da ƙarami ba wanda ba a rubuta ba, kowane rubutacce ne. Ba a koya maka kai ma ka yi rubutu. Allah ya ji kan mahaifina, ji kan mahaifinka kuma. Ni kan ɗauko takardunsa in rubuta, duk da ruwan sama aka yi sai ya rubuta. A yau mun samu, a yau ranar kaza ga watan kaza 1941 mun samu ruwan sama, gari ya yi sanyi, mun ni'imtu, mun gode Allah. Wallahi komai aka yi, kullu saghirin wa kabirin, mai amfanin ka ga rayuwa yana da kyau ka rubuta shi, don Ubangiji ya koya maka kullu saghirin wa kabirin mustata. Wasu mu ma yanzu aka ba su da dayari. Haka in ka ce me yayi daga Muharram zuwa Ramadan, bai ba sani, bai da record. To don me ake yin dayari? Yaumiyat shi ne dayari. Ka je kasuwa Ƙofar Gabas, Ƙofar Shehu Shagari, za ka ga ana sai da dayari. Ka sayo na bana, ka fara daga yau 26 ga Ramadan, ka ce yau mun halarci wurin tafsiri, Malam Mansur ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Ina da su da yawa na shekaru 30, 20 baya yanzu haka, kuma ina karuwa da su, Allah ya sani. Wani lokaci ba kawai don buƙatar jin daɗi da sakiya sai in ɗauko in yi kwanci ina karantawa. Wani wurin in yi dariya, wani wurin in ji takaici, wani wurin in ce kai Allah mun gode maka. Akwai wata matsala da na taɓa shiga 1414 a Makka, ta sani zirga-zirgan jirgi zuwa Jidda, mayawa ta goma sha wani abu, ban samu jirgi ba har kuɗi na suka ƙare. To a ranar da na yi rubuta wannan maganar, kaci take ta wal'ana lam yabqa indi wala riyalun wahid wala hawla wala quwwata illa billah. To duk da na ɗauko karanta wani sai in bushe da dariya. Al'ana lam yabqa indi wala riyalun wahid, yau ko riyal guda ba ni da shi, wala haula wala quwwata illa billah. To in ba ku labarin sai kun yi dariya ta da yawa, ba daɗi, amma haka Allah ya fitar da ni. Akwai wani ɗan uwa Bashir, Allah ya gafarta masa, ba mu fi watanni da haɗuwa da shi bai rasu. Manajan bankin NUB ne a lokacin a Kaduna. To shi Allah ya haɗa mu da shi ya kawo mana warwarewar matsala, da ni da wani ɗan uwa Nasiru Ayola, da ƙila zai ga karatun nan zai tuna da shi. Ɗan uwa Malam Nasiru yana can, shi yana ba da yana tafsirin Qur'ani a Yola, tare muke da shi. Muka yi kwanuka a airport, shi ke sai muna abinci, shi ke ba mai sisin kwabo ne da shi. Haka har Allah ya kawo mu Kano, muka sauka. To daga Kano muka fara samun warwarewa. Ba zan manta ba, shekaran ne aka yi rikicin Jintuwa. Ahmad Gumi, Dr. Ahmad, ya ce mani, Malam Masu ya baka sharan kar ka je Najeriya, domin ana cikin tashin hankali. Ya ce wallahi ko airport ɗin Kano ke ci da wuta sai na tafi gida, saboda ni na san halin da nake ciki. To irin waɗannan abubuwa ana rubuta su, wataƙila wani ya ƙaru da wasu darussa da ka samu, wataƙila kai kanka ya tuna maka ka gode ma Allah. Da haka ba wai ilimi kawai ba, tarihi ma rubuta shi ake. Tarihin ka rubuta shi kake, da tarihin abubuwan da ke gudana, kuma da yawa abubuwan da ke suka cewa don ba a rubuta su. Mu musamman ƙasar Hausa, Sarkin Musulmi Bello cikin Faƙul Mai So ya yi mana shaidan cewa ba mu rubutu. Ya ce ba a rubuta tarihi. Ya ce malamai da yawa sun ɓace, sunansu kawai aka sani, ba san komai game da su ba, don ba a rubuta komai game da su ba. Shi yasa yana da kyau mu zamo masu yawan yin rubutu. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Yace ilimin abin da ya gabata da mutanen baya da inda Allah zai sa su ta ko aljanna, wanda yana cikin littafi, Allah ya rubuta shi. La yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya batun kai sannan baya mantuwa. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan, shine ubangijin da ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Wa salaka lakum fiha subulan, na biyu ya fitar muku da hanyoyi na zuwa garuruwa da ƙasashe da ƙauyuka.
Wa anzala minas sama'i ma'an, na uku ya saukar muku ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sai Allah ya karɓe magana, ce sai mu Ubangiji kenan muka fitar da simfi simfi na tsire iri iri da abinci wanda kuke amfani da shi. Don haka Ubangiji yana ba ku umarni, kulu wa an'amakum, ku ci abinci, ku yi kiwon dabbobinku. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Hakika a cikin wannan akwai wa'azi da ayoyi ga masu hankula. Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikin ta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma da gare ta ne karo na gaba za mu fidda ku bayan kun mutu. Allah ka tare mu muna musulmi, ka rayar da mu cikin musulunci, kai mana albarka. Wannan yan kwanuka da awanni da suka rage mana cikin Ramadan, Allah ka samu da cewa za su samu rabo da gafara a cikin su. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن